Alaikum salam wa rahmatullah. Tambaya da aka yi game da hukuncin mutum ya je asibitin da ba ta musulmai ba, kamar ta kiristoci ko makamantansu, wajen likitocin da ba musulmai ba a yi magani. Asali mutum ya je ya yi magani a wajen wanda ba musulmi ba, inda ya ƙwararre ne kuma amintacce ne akan aikin shi, wannan baya da laifi. Wannan baya da laifi saboda babi ne na neman magani wanda ba iyakance shi ba da dole sai musulmi zai maka. Amma babu ko shakku idan ya zamanto an ƙirƙira asibitin ne domin da'awa da kiran mutane zuwa ga kiristanci, to a wannan hali musulmai su ƙaurace ma irin wannan likitocin saboda hatsarin jan musulmai zuwa ga addininsu. Tunda akwai likitocin da suke kafawa don kiran mutane zuwa ga aƙidarsu da addininsu. To wannan musulmai ba su zuwa saboda ba wai likitancin kawai ne ake kallo ba, a'a, kira ne zuwa ga aƙida. Ana ji ma musulmi ya zo can a saka mai shubuha ko wataƙila ya mai abin da zai sa ya karkata zuwa ga addininsu. Amma idan kawai likita ce ta kasuwanci wadda ba ta da'awa ba ce, ko kuwa a'a asibitin mata musulmi ce, sai dai wani ne ke yana daga cikin masu magani akwai wanda ba musulmi, wannan baya hana mutum ya yi magani. Game da hukuncin amsar magunguna na karye sammu ko sihiri ko abin da ya kama da haka, magunguna iri biyu ne. Akwai maganin da addu'o'i ne da ake karantawa. Wannan idan ya zamanto ƙur'ani zalla ne za a karanta mutum ko addu'o'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan baya da laifi. Amma idan ya zamanto cikin addu'o'in ko gatana da ake cewa ake yi ko ababen surkulle da ake yana ɗauke da abubuwan da ba a san ma'anarsu ba, da irin kiran sunayen aljannu da kiran sunan wani wanda ba Allah ba, to wannan shirka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ba'sa bir ruqa, ba laihi a karanta a toha ma mutum matuƙar dai babu shirka a ciki. Wannan karo na farko kenan. Karo na biyu shine magungunan itace da ake baiwa mutum. Idan da ya zamanto icce ne zalla za a baiwa mutum wanda an jarraba an ga unhwanin shi, wanda wannan iccen, alaikum salam, babu wani camfi da ake yi a ciki, idan a ƙayyade cewa sai lokaci kaza ake ɗibar icce ko kuma sai rana kaza, ko in za ka ɗiba sai ka cire ɗan yatsa kaza ko sai ka yi kaza, to wannan an sa camfi da shirka baya halatta. Sannan mai bayarwa ɗin idan mushiriki ne, kun ga zai yi wahala a ce a aminta, ko da itace ne yake baka shi wajen ɗebowar za ka ga yana shirke-shirke da sauransu. Amma idan ya zanto mutum ne wanda ya iya magani wannan na itace, wanda baya shirka, ba wani shirke-shirke da yake yi da sauransu, kuma in ya baka bai saka shirka, wannan baya da laifi. Sannan wani lokaci akwai abubuwan da kawai tatsuniya ce mutane suke. Kawai a ɗauki wani icce a ce wannan icce yana yin abu kaza, wanda ba wai an jarraba gani, haka kawai dai mutane suka taso a kakanni da iyaye cewa in akwai icce kaza shedani bai shiga gida da sauransu, kawai tatsuniya da sauransu. To da haka dai sai a yi taka tsantsan sosan gaske. Sai tambaya da aka yi game da mutumin da yake iya rantsaya da Allah bisa ƙarya. Wannan fajiri ne, fasiki ne, kuma ya jefa kanshi a cikin tashin hankali, saboda yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai. Shi yasa ma ake kiranta da al-yaminul ghamus, rantsuwar da ke nitsar da mutum a jahannama. Wato irin wannan rantsuwa saboda girmanta da muninta, kafara ma ba ta karkare ta. Ba za a ce kai azumin kwana 3 ba ko kai kafara ciyarwa da sauransu. A girmanta ya huce haka, dole sai mutum ya tuba, ya gyara, ya koma ga Allah. Rashin sanin girman Allah ne mutum ka rantse da Allah bisa ƙarya, ba kumiya ba jin tsoron Allah. Sai tambayar da aka yi game da mace da aka yi ma aiki, wato aka yi mata hoshi, to kurshin sai ruwan na zubowa ta gabanta, ko in ta zo tsalki takan ga waɗansu alamu na ruwan ko abin da ya kama da haka. Wannan bai hana mace sallah, wannan baya hana mace sallah. Kawai abin da akwai, za ta kama ruwa ne. In ta kama ruwa shikenan, za ta yi arwalla ta yi sallarta. Alaikum salam wa rahmatullah. To yan tabligi yan bida'a ne, mutum baka ba su masallacinka ka sauke su ko ka ba su dama su yi wa'azi, saboda wannan taimaka ma bida'a ne. Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, kar ku taimaka ma juna kan banna da ƙetare iyaka. Da haka wannan taimaka ma bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya la'anci wanda ya tattari wanda ya farar da wani abu a cikin musulunci. Kaga wanda bid'a tana shiga cikin wannan, mutum ya kirkiro bid'a ka bashi mafaka ya zo ya sauka yana rinka yada bid'ar shi, wannan cin amanar al'umma ne, cin amanar al'umma ne. Ya mutum zaka ba dan bid'a mimbarin ka? Imam Malik rahimahullah lokacin da wannan ya shigo masallaci, tambaya ce kaɗai fa ya ce mishi Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa? Ya Allah ya ɗaukaka sama al'arshin shi. Imam Malik ya ce mishi ɗaukaka dai sananna ce, kaifiyar yadda Allah ya ɗaukaka wannan mu ba mu san shi ba, tambaya da kai akan wannan bid'a ce. Imam Malik ya ce a hudda shi a masallaci, ya ba da umarni aka hudda shi a masallaci. Da haka ba yadda za ta yi a ce mutum a matsayinka na Ahlus sunna ka bai wa ɗan tabligi masallacinka ya sauka ya zo ya yaɗa bid'ar shi ta tabligi. Wannan babu ko shakku ya ci karo da da'awa da manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Abinda akwai suka zo ku yi musu nasiha, ku bayyanar musu abinda suke a kai ya saba matahiyar Ahlus sunna da hujjoji da dalilai da maganganun malaman sunna a kansu. Sai tambayar da ta shahi mutum ne yadda saboda ko ta ƙi yarda da tirishe ne ko kuma ta hana tirishe ne, ban tuna dai yadda aka yi tambayar a yanzu, amma abin ya shahi tirisheri ne, sata ta jarabawa, da kuma nasiha ga ɗalibai wanda suke sata a cikin jami'o'i, karatunsu na jami'a ko wanda suke ƙasa ga jami'a. Ala kulli hal, satar amsa haramun ne, baya halatta a jarabawa mutum ka taimaka ma wani ko ka bar wani ya yi, wannan duk baya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ghashana falaysa minna, wanda ya yaudare mu baya tare da mu. Wannan yana daga cikin abin da ke gurɓata ilimi ya mai da ilimi baya. Sannan bani tsammanin mutumin da ya san ciwon kanshi kuma yake da kumya zai aibata mutum saboda baka yadda da satar jarabawa. In kaga mutum yana aibata ka saboda haka, to jahilcin nashi ya kai makura, jahilcin nashi ya kai makura. Da haka ɗalibai su ji tsoron Allah. Abinda za ka yi wanda wahalar ka ce shine alkhairi gare ka. In kai sata a jarabawa har zuwa ƙarshen rayuwarka wannan satar na biye da kai, saboda ƙarshen ta wannan jarabawar da kai za a sa ta bisa kan diplom ɗinka. Not ɗin da ka samu tana shiga cikin diplom ɗinka, ka kuma za ka je ka yi aiki da wannan diplom ɗin da yake ɗauke da haramun, kai ta cin kuɗin haramun har ƙarshen rayuwarka. Wannan musiba ce mai girma. Sai tambaya da aka yi game da matar da ta tsalkaka daga jinin haila lokacin da ta tashi da asuba, za ta yi sallar isha'i ko ba za ta yi ba? Abin da za ta bincikawa, idan dai jinin nan nata ya tsaya ne kahin lokacin sallar asuba ya yi, to za ta yi sallar isha'i, za ta yi sallar isha'i, sallar isha'i. Akwai malaman da ke cewa har magariba za ta yi, amma ingantacciyar magana shine ba za ta yi magariba ba, isha'i kawai za ta yi, sai kuma ta yi sallar asuba. Wallahu alam. Amma idan ya zamanto ta tsalkaka ne bayan sallar asuba, lokacinta ya riga ya shigo, bayan wannan ta yi tsarki, to shikenan sallar asuba kawai za ta yi. Sai mutumin da ya ɗauki alkawalin yin azumin kwana 3 a kowane wata ko kuma azumin waɗansu kwanaki, aka wayi gari ya kamu da rashin lahiya wadda baya iya yin azumi. To rashin lahiyar da ke kama wanda bai iya yin azumi ɗayan biyu ne. Ya zamanto rashin lahiya ne wanda ba a sa ran za ka warke. To irin rashin lahiyar da ba a warkewa, to a wannan halin a maimakon wannan azumin wanda ka ɗauka ma kanka, to kullum sai ka ciyar da miskini. Idan kwana 3 ne a wata kenan, sai ka ciyar da mutum uku, ka ciyar da mutum uku duk wata. In ka ɗaukar ma kanka duk wata ne. In kuma a waɗansu watanni ne ka keɓance, to da watannin sun ƙare shi kenan. In kuma rashin lahiya ne wanda ake sa ran mutum zai warkewa, to sai ka bari sai in ka samu lahiya sai ka ramka. Amma idan mutum ya riga ma Allah alwashi, dole ne ya cika. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kamar yadda Allah ya gai. Masu imani suna cika alwashin da suka ɗauka ma Allah. Sai abin da ya shahi mutanen da in suna son ka ba su wani abu su ce ma dan Allah dan annabi. Yana da kyau mutane su san da cewa duk abin da yake ibada ce, to ba a yi ma annabi ibada. Kamar mutum ya zo neman sadaka ko ya zo neman taimako, sai mutum ya ce a bashi saboda Allah da annabi. Wannan baya halatta, tunda annabi ba a sadaka saboda annabi, inna ma ana yin sadaka ne saboda Allah, saboda sadaka ibada ce, ibada kuma haƙƙi ne na Allah shi kadai. Fa'budillaha mukhlishan lahu din, ka bauta ma Allah shi kadai kana mai tsarkake addini ga Allah. Na'am. Tambaya da aka yi game da in mutum yana arwallashin ko yana iya yi magana. In ya buƙaci ya yi magana sai ya magana, baya da wani laifi. Ba wani dalili ingantacce da yake nuna cewa arwallah in mutum in kana yin arwallah baka magana, haramun ne kai magana. Babu dalili ingantacce akan wannan. Sai game da tambaya kan ranar suna, shin mutane na iya taruwa a dafa abinci mutane su ci, ko maza zalla misali ko mata zalla, me hukuncin wannan? Wannan malamai suna da saɓani akan shi. Abin da yasa malamai suka yi saɓani kuma shine shari'a dai ta ce ka yanka ragon suna, amma ya za ka yi da ragon sunan? Ba wani dalili a Ƙur'ani ko a sunna da ya ce ga yadda za ka yi da ragon sunan. Shi yasa waɗansu malamai suke ganin a'a, ba za ka tara jama'a ba, kawai za ka yanka ragonka ne kowa ya san inda ya yi, da haka babu zancen a yi taro. Waɗansu malamai kuma suna ganin a'a, in dai taro ne wanda babu cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, babu ababen sabo, kawai a taro a ci abinci, baya da laihi. Suna kawo hujja da akwai athar na Muawiya ibn Qurra daga cikin tabi'ai, lokacin da ya samu suna da yanka ragon ya gayyato sahabi guda 10 suka zo suka ci abinci, wanda wannan aiki ne na sahabbai kenan har guda 10, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan cikin al-Adab al-Mufrad. Shi yasa da yawa daga cikin malaman sunna suna ganin cewa babu laihi dan mutum ka tara jama'a ka yi abinci kuka ci, wallahu alam. Game da macen da ta yi sallar isha'i ba ta yi witiri ba, ta ce sai ta tashi da dare, lokacin ta tashi da dare kuma ya zamanto jini ya zo mata, to lokacin ta tsalkaka za ta ramka wannan witirin ko a'a? Tana iya ramka shi, tunda magana ingantacciya cikin maganganun malamai, sallah witiri da irin sunanin rawatib ana ramkon su. Duk da yake witiri ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, amma ga mutumin da yana yi yana yi wata rana sai wani abu ya sa bai yi ba, yana iya ya ramka. In kun bai ramka ba babu laifi a kan shi. Sai tambaya game da mai maganin da ke cewa shi ba zai karɓi kuɗi ba sai ya warke. Sanya wannan sharaɗi baya da laifi, amma ya danganci ya yake yin maganin. Ya yake yin magani. Wannan shi malamai sukan ce aljuala, ka sanya wa mutum wani abu cewa kai min magani kaza, in na warke in baka kaza. Wannan baya da laifi. Ko ka ce a kai ba za ka karɓi kuɗi ba sai in mutum ya warke ya biya ka, wannan duk baya da laifi. Amma magana tana cikin salon yadda yake maganin ne. Kamar yanzu akwai wanda zai ce shi maganin shi dala guda ne, ba a ƙara ba a rage, ko dala 2 ko dala 12 ko abin da ya kama da haka, wanda wannan abu ne wanda ya ta'allaka ya ratayu ga camfe-camfe da nasu shirke-shirke. To irin wannan ba a magani kan shi, tunda abu ne wanda ce meye fa'idar a ce dala 5 ake baka ba ƙari ba rage. Da zaka ba mutum miliyan guda zai ce shi ba zai karɓa ba, shi dalan nan 5 dai za a bashi, ko kuwa abin da za a bashi kawai dala 12 ne. 12 ɗin nan ba abin da za a ƙara ba abin da za a rage. To irin wannan ƙa'idodin su ne na shirka.
Amma mutum ne yake magani, ya ce misali za ka biya ni jaka 50 idan ka warke, in ka ƙara mai zai karɓa, ba maki ma za ku iya tattauna ya rage ma ko abin da ya kama da haka.
Abin da ya shahi yaro da in ya tashi daga kwana zai cewa ya yi maholki. Abu mafi mahimmancin ba wai shin yaro yana maholki ko baya maholki ba. Abin da yake bayyana shine ba mamaki akwai sakaci da ake yi wajen rashin yi mai azkar da addu'o'in da ake idan yaro zai shiga kwana, ko addu'o'in da ya kamata a ce an koya mishi in ya kai matakin da ya iya magana. A koya mai in zai shiga makewaya ya yi addu'a, in ya hito ya yi addu'a, in zai kwanta a gaya mai ga abin da zai faɗa. Sannan kuma da addu'o'i da ake karanta mai na neman tsari. To irin wannan ana yin su insha Allah yaron ko da a ƙaddarce wani abu yake tare da shi zai samu waraka. Musamman karanta mishi qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq da irin su suratul Fatiha. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai tambaya game da wai yi wa mutum ƙere, shine ka sayi abinci ka canye gaban mutane ba tare da ka musu bismillah ba, ko tsakanin wani lokaci mata da miji ko abin da ya kama da haka. Gaskiya wannan baya cikin kyawawan ɗabi'u, baya cikin kyawawan ɗabi'u. Ya kasance abin da yake kyau ga musulmi shine zamanto duk abin da zai taɓa mutuncinka ko zai zubar ma da ƙimar ka to ka nisance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe ɗabi'un shi masu kyau ne, shi yasa Allah ya bi shi ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba mamaki lokacin da zaka zo da wannan abun shi mutumin yana jin yunwa ko abin da ya kama da haka, wanda kai ma da za a yi ma haka ba za ka ji daɗi ba. Wannan tambaya mun sha magana kan ire-irenta. Duk abin da mace za ta ƙara a matsayin ƙarin gashi ko an gan shi za a ɗauka cewa gashinta ne, hulla ce ko a'a ta ɗumka ne ga gashin ko abin da ya kama da haka, wannan duk baya halatta. Wannan baya halatta. Sai tambaya game da sunan Affan da kuma Ikram. Ikram shi ne daga karamci ne, karramawa. Affan kuma shi ne wanda ya kai matuƙa a wajen kamun kai, daga al'iffatu ne, wanda yake da kamun kai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Game da sujadar tilawa, abu na farko akwai darasi da muka turo kan abin da ya shahi ladubban karatun Qur'ani. Idan aka koma can za a ƙara samun bayani. Amma a taƙaice sujadar tilawa idan mutum yana karatun Qur'ani sunna ce, mutum ya yi wannan sujada din. Sannan mafi kyau ya zamanto kana da arwalla kuma ka fuskanci alƙibla. Amma da za a ƙaddara ka karanta Qur'ani baka da arwalla, in ka yi sujadar a haka baya da laifi. Kamar yadda da za ka yi sujada ba kana kallon alƙibla ba, baka da laifi. Sai dai mafi kyau ya zamanto kana da arwalla da kuma kana fuskantar alƙibla. Wallahu a'lam. Abin da ya shafi wannan tambayar wadda kamar yadda su da dama nake gai, akwai ababen da matsala ce ke aiwar da su, ba su karan kansu ba ne matsalar. Mutum ne kana rayuwa da shi baya maka magana, in kai mishi magana ma sai ya ga dama ya karɓa. Wannan yana nuna cewa akwai matsalar da ke tsakaninka da shi. Abinda akwai matsalar ne kamata a gano in ba a santa ba, idan ku an santa a zauna a sasanta. Amma baya halatta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi ya kaurace ma dan uwanshi musulmi sama da kwana 3, baya halatta. Sannan mafi alkhairi daga cikin mutanen biyu shine wanda ya fara yi ma ɗayan sallama. Idan kai mai sallama kada ka damu cewa wai bai karɓa yana karɓa, a'a ba tashi kake yi ba, kai ta kanka ce kake. Saboda kai Annabi ya haramta maka haka, ba za ka zauna ba saboda mutum ya zamanto kana gaba da shi a dakatar da ayyukanka a ce sai ka tuba, ko kuma ya zamanto ana gahara Allah ya kima gahara a ce sai kun daina gabar. To kaga wannan kanka ne kake yi wa. Kai mai sallama idan bai karɓa ba mala'iku za su karɓa, kada wannan ya sha maka kai. Sai tambaya da aka yi game da idan mutum ya rasu wai mutum yana iya ajiye hoton shi. Tambayar ita ce me fa'idar riƙe hoton shi? Wannan abu ne wanda yake baya halatta mutum ka ajiye hoton mutum ka ce wai saboda ka rinka tunowa da shi. Wannan abu ne wanda yake al'ada ce ta wayanda ba musulmai ba, Shari'ar musulunci kuma ta hana koyi da waɗanda ba musulmai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin tsoratarwa ya nuna cewa ma'ana lalaci ne za a wayi gari musulmai su koma suna koyi da waɗanda ba musulmai ba daga cikin Yahudu da Nasara. Sannan yin istaci ɗin mutum saboda a tuno da shi ko mutum mutumin shi, wannan shine asalin ma abin da yasa shirka ta bayyana a duniya. Wanda a yanzu zamaninmu kuma sai a yi hoto a ce a ajiye cikin album don a rinka tuna da mutum. Wanda kun ga ko a yanzu a wannan zamanin namu akwai wanda suna bauta ma hotanni, kamar yadda ba da jima ba mun turo bidiyo wanda muka yi bayani kan masu yi ma shehinnai ko wanda suke ganin matsayin waliyai suna musu sujada. To duk saboda waɗannan kafofin ya sa musulunci bai yarda da irin waɗannan ababen ba. Kuma asali kamar yadda muka taɓa bayani a nan cewa hoto karan kan shi bai halatta ba, sai in lalura ce ko buƙata mai tsanani ta sa ka yi shi, kamar irin hoton fasfor ko irin hoto na kart. Amma hoto haka dai kawai na shaƙatawa, to asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu musawwirin finnar, duk mai yin sura, mai yin hoto ko mai zana hoto halittu yanda suke masu rai, Annabi ce huta mutum zai shi. Kuma duk abin da ka zana ko kai mutum mutumin shi, gobe kiyama sai an sa ka hura mai rai. Shi yasa malamai suka ce hotuna na wannan zamani namu suna shiga cikin waɗannan hadisai, sai in lalura ce ta kai ka yi. Abin da ya shahi mace ta yi sallah da hijabi ba tare da tana da riga ba, wannan ya danganci nau'in hijabinta. Idan ya zamanto hijabi ne mai kabri wanda yake suturce ta sutura kamila, wala Allah ma in an ganta ba a sanin ba ta da riga, tana iya ta yi sallah haka, ba matsala ba ce, wannan baya da matsala. Amma irin hijabban nan shara-shara wanda kusan komai a hili yake, hakular ɗin jiki ana gani, irin wannan ba a sallah da su a haka ɗin. Sai mutumin da aka ce su da matar shi ba su da matsala, 'ya'yansu kusan guda shida, amma ran nan sai ce mata ta yi haƙuri ta zauna zaman 'ya'yanta, shi ba zai sake saduwa da ita ba. To daga baya kuma ya nemo ya dawo yana so ya sadu da ita. Gaskiya zai wahala a ce babu matsala, a ce namiji ya ɗauki wannan hukuncin kai tsaye, za yi wahala. Sai dai matsala tana yiwuwa ita ta san da ita ko a'a. Sannan mutum ya ce matar shi ta zauna zaman 'ya'yanta, abin da ya bayyana a wannan kalmar shine yana nuhin ba zaman shi take ba, wanda ma za ta yi zaman 'ya'yan shi ne, tunda matarka in dai tana nan a matsayin matarka baka sake ta ba, to baka cewa zaman 'ya'yanka kawai take yi. Ba za a ce zaman 'ya'yanka kawai take yi ba, sai dai in ya zamanto abin da yake nuhi da ya ce ta zauna zaman 'ya'yanta ba zai sake saduwa da ita ba, yana nuhin ɓangaren kwanciyar ne kawai, ba zai yi kwanciya da ita ba amma bai sake ta ba. To da haka a tambaye shi me yake nuhi da wannan kalmar tsakanin shi da Allah. Kuma wannan ya dace ga mace, tun ƙarhe na da zahi ake bugun shi. Daga lokacin da ya wannan maganar, idan bata fahimci me yake nuhi ba, sai ta tambaye shi, a me kake nuhi da in zauna zaman 'ya'yana? Sai ya hito ƙarare ya bayani. Ya daga baya a koma neman fassarar kalmar, tana iya yiwuwa in ba jin tsoron Allah yake yi ba, ya zamanto da harko yana nuhin saki ne, daga baya ya canza ma'anar maganar. Sai tambayar da aka yi game da mace da aka yi ma aiki, wato aka yi mata hosh, to kurshin sai ruwan na zubowa ta gabanta, ko in ta zo tsalki takan ga waɗansu alamu na ruwan ko abin da ya kama da haka. Wannan bai hana mace sallah, wannan baya hana mace sallah. Kawai abin da akwai, za ta kama ruwa ne. In ta kama ruwa shikenan, za ta yi arwalla ta yi sallarta.